Masu kallon mu, Assalamu alaikum. Barkanku da sake kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri namu mai farin jini, wato Mata Ginshiƙin Al'umma. A yau ma mun karɓi baƙuncin Malama Zara'u Muhammad Ibrahim, inda za mu tattauna da ita akan maudu'i mai taken shin akwai bambancin ilimin zamani da kuma na addini ga mace? Ni ce Zainab Abdullahi. Ku biyo mu cikin shirin domin jin me za mu tattauna tare da ita. Malama Zara'u, assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum assalam wa rahmatullahi.
Barkanku da shigowa.
Barkanmu.
Yau maudu'in namu zai yi duba ne akan bambanci tsakanin ilimin addini da kuma na zamani ga mace. Me za ki iya cewa a kai? Shin akwai bambancin?
Eh to, bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabi wa ala zurriyyatihi wa ala ahli baiti. Idan muka duba haƙƙi na mutum ya yi ilimi farko, abin da za mu fara dubawa shi ilimi haƙƙi ne na farko akan kowa. Ba mace ba To in muka yi duba zuwa Qur'ani da hadisai na Ahlul Baiti, babu inda aka keɓance wani ko wata gurin neman ilimi.
Ba namiji.
Shi haƙƙi ne wanda yake kan na mace ko namiji. So bara mu ce mace za ta taƙaita, ko kuma in ce ba mu ga inda aka ce mutum ya nema ilimin addini ya bar na zamanin shi ba. Saboda kusan biyun suna tafiya ne a tare. Abu biyu ne da idan ka samu ɗaya ka bar ɗaya, to kana da naƙasu, ko a ce kamar mutum ne mai ido ɗaya. So in kana so ka zama mai ido biyu, to dole sai ka haɗa ilimin addini, sanin ya za ka bauta ma Ubangijinka, da kuma ilimin zamaninka. Shi ne zai zamana ka zama cikakken mutum a zamaninka. So idan muka fara duba ilimin addini, shi yana koyar da mu akhlaq da tarbiyya. Ya za mu bauta ma Ubangijinmu, ya za mu zamo masu tsoron Allah a cikin al'umma, ya za mu yi mu kyautata ɗabi'unmu. Shi ilimin addini zai koyar da mu. Sannan kuma a gefe guda shi kuma ilimin zamaninmu shi ne zai koyar da mu sanin zamaninmu da ya za a yi mu zamo jagorori gurin ci gaban zamaninmu. Tunda shi ma duk za mu ce abu biyu ne da suke tafiya A tare, wanda idan ka samu ɗaya ka rasa ɗaya, zai zamana kana da naƙasu kenan a wani fannin, a wani gurin kuma kana da kyau.
a tare.
A lokacin da ka san Ubangijinka, ya za ka bauta mishi, ya za ka kusance shi, shi ma a lokaci guda kana buƙatan ka san zamaninka. Kamar yanzu akwai ilimummuka da dama na zamani wanda ba a cikin Ƙur'ani ko hadisi ko fiƙihu ko akhlaq za a zaunar da mu a koya mana ba. Wanda kuma a yau ɗin shi ma kusan wani gudunmawa ne ma addini gaba ɗaya. Kamar in muka ce ilimin maybe mu ce da ya shafi ko a ce likitanci ko koyarwa, wacce ta fi cancanta ma da koyarwa babu kamar mace, saboda ita ce Allah ya riga ya sa ma wannan iyawan tun gurin tarbiyya. So maybe sai kina ganin wannan ba abu ne na zamani, zaki bar ma 'yan zamani, ko kuma mu duba likitanci mu ce irin abin da ya shafi nursing. Idan mata ya zamana sun ja baya da irin wannan sabida abu ne da suke ganin ai ba a cikin addini yake ba, ko ba suna ganin ba abu ba ne da ya shafi ilimin addini, abu ne na karatu ne na zamani da ya zo mana da abubuwa da yawa. To kenan za a bar ma maza, wanda hatta addinin mu sai ya shafa. In muka duba ta wani gurin, tunda akwai addinin mu ya tsare ma mace mutuncinta da hijabinta da sauransu. So idan ya zamana an samu ƙarancin mata a gurin gogoriyo da maza wurin ilimi na zamani, to dole akwai inda ya kamata a ce na mata ne, dole maza ne za su zo su yi. Amma idan ya zamana gaba ɗayan mu muna ganin cewa ba mu taƙaita kanmu iya ga ilimi na addini kaɗai ba, mu ma abin da ya shafi zamanin mu za mu shigo inda za mu iya ba da gudunmawa. Akwai inda ma matan kaɗai ma ake buƙata, akwai inda kuma ana buƙatar maza ne. Kowane fanni da mace take ganin za ta iya ba da gudunmawanta, sai ita ma sai ta bayar. So su mata ba wai sun taƙaita da gida ba ne kaɗai. Akwai gudunmawa a gurare da dama, hatta kasuwanci na zamani da muke ciki. So in muka ƙara duba da matan Ahlul Bait, in muka ɗauko tun daga kan Sayyida Khadijatul Kubra, za mu ga cewa ita 'yar kasuwa ce. Ta kuma ba ma addini gudunmawa da kasuwancinta.
Za mu iya cewa ta yi gogayya da 'yan kasuwan zamaninta cikin addini. Shi addini zai taimaka miki ki san irin mu'amalan da ya dace ki yi da mutane a zamanance kuma. Zai sa ki kiyaye mutuncinki, sannan a lokaci guda kin ba da gudunmuwan da ake buƙata a addinance. Duk abin da ta samu tana ba da shi ne gurin kare musulunci da kuma taimakon da'awan Manzo sallallahu alaihi wasallam.
Zan iya cewa akwai bambanci tsakanin ilimin addini da kuma na zamani ga mace, amma kuma zan iya cewa suna da haɗin gwiwa a tsakaninsu, domin idan muka duba shi ilimin addini ga mace, za mu ga shi ne tushen imani, tsoron Allah, tarbiyya tare kuma da gina al'umma. Kuma shi ilimin addini yana sa mace ta san Allah, ta san dokokin Allah, sannan ta san yadda ma za ta yi ta gina iyalinta, ta ganar da su daidai da kuma ba daidai ba. Kuma shi ilimin addini ga mace za mu iya cewa wajibi ne, saboda me? Ita ce uwa. Kuma idan har mace ba ta da ilimi, to kin ga za a iya cewa gidanta ma ba a san ya zai zama ba. Amma idan har mace tana da ilimin addini, to ana fatan a samu zaman lafiya, imani tare da tarbiyya a cikin gidanta. Idan muka duba ɓangaren ilimin zamani, za mu ga shi kuma yana taimaka ma wajen ganin cewa ka tafi da ilimin addini yanda ya kamata a zamanance. Saboda idan kana da ilimin zamani baka da ilimin addini, za mu iya cewa kana da ba za mu iya cewa ma kana da duka ba, za mu iya cewa baka cika mutum ba. Saboda ɗaya baya tafiya ba tare da ɗaya ba. Dole idan kai ilimin addini, to kana da buƙatan ilimin zamani. Shi zai taimaka maka wurin ganin cewa ka sarrafa ilimin addinin ka yanda ya kamata, kuma duk abin da ya zo a zamanance ka tafi da shi.
Ka tafi da shi ba tare da kamar akwai abin da zai zo ma wanda ya saɓa ma addini. Sanin addini ne zai baka daman ka san menene na zamaninka da zaka karɓa, kuma a ya zaka karɓe shi, kuma a ya zaka yi tafiya da shi. Shi ilimin addini yana taimaka ma zuciya ne, shi ne kasan zan ce tarbiyya ne na zuciya. Shi kuma ilimin zamani shi kaman shi ke taimaka ma gurin sanin rayuwanka. Duniyan da muke ciki da wa'inda iyayenmu suka rayu a ciki ba ɗaya ba ne. So idan muka ce shi kuma addinin nan, zaki ga ilimi na addini kusan abin da iyayenmu a dokan da Allah ya ɗaura akan iyayenmu shine akan mu, kuma shine akan na gabanmu. Amma zamani yana sassaɓawa.
Sosai.
Zai iya yiwuwa irin rayuwar da su suka yi a baya, mu in muka yi shi ba za mu iya ganin abin da dai sakamakon da su suka gani ba. Saboda ina iya tuna kaman magana ne na a'imma cewa kada ka tarbiyyantar da 'ya'yanka da zamaninka. Abin da kika yi a zamaninki ki ce akan shi zaki ɗaura 'ya'yanki, to za ki iya samun naƙasu a tarbiyya ɗinsu. Kenan kana da buƙatan ka san zamaninka hatta a gurin tarbiyyan 'ya'ya. In kika ce ke zamaninki za ki yi ma yaranki, to za su zo miki da abin da ba ki sani ba. Amma in ya zamana kina da ilimin zamaninki, sannan kuma kina zamanin da kike ciki kin san shi, hatta wannan zai taimaka ma gurin tarbiyyan 'ya'ya da gina al'umma ma gaba ɗayanta. So kusan abu biyu ne wanda ba za mu iya raba su ba. In addini, sanin addini da sanin Allah ya taimaka miki gurin kiyaye dokokin Allah da kuma sanin me ya kamata ta ɓangaren akhlaq, ta ɗabi'a da sauransu da mu'amaloli. To shi kuma zamani shi zai baki daman ma ci gabantar da al'umma, hatta tarbiyya ma wannan ne zai taimaka mana gurin ganewa. So in muka ƙara duba ga kamar a farko na kawo Sayyida Khadija, a lokacinta, a zamaninta, ta yi gogayya da attajiran zamaninta, amma gurin ba mu addini gudunmawa ne wanda bata taƙaita kanta ta ce kawai tunda ta san ya za ta bauta ma Allah, tana da tsoron Allah, ta taƙaita kanta a iya nan ba. Still a zamanin akwai lokacin addini ya fi buƙatan kuɗi ne, kuma ta ba da abin da take da shi a nan. So muka kuma gangaro kan Sayyida Zainab da Sayyida Zahra alaiha salam, za mu ga su ma irin gudunmuwan da suka bayar na huɗuba, na ilimi da tarbiyya wanda Sayyida Zahra ta baiwa Sayyida Zainab. Ita kuma Sayyida Zainab a lokacin, a zamaninta, a zamanance da bata san matan zamaninta ba, hatta huɗuban da ta yi wanda ya girgiza fadar Yazida har ya karya zaluncin lokacin, da ba ta da ilimin zamaninta da ba za ta iya isar da saƙo yadda ake so ba. Da ta taƙaita kanta kawai a iya ibada ne da kuma tsoron Allah, ta ce Iya wannan ya wadatar. To hatta abin da ta yi, saƙon da ta iya isarwa, da bata isar da shi ba. So kusan zai iya zama abu biyu ne da ba za mu iya rabe su ba kawai. Kana zamani, dole ka san zamaninka, ka sami ilimi game da zamaninka, shi kanshi zai taimaka ma gurin tafiyar da addininka.
Kamar yadda nake cewa, shi ilimin addini shine ginshiƙi, amma kuma dole ne mace ta san ilimin zamanin da take ciki, kamar likitanci, za mu iya cewa kimiyya da fasaha. Idan ma muka ce ilimin zamani ma tukunna, me muke nufi? Abin da ake nufi da ilimin zamani shine za mu iya cewa ilimin boko, ko misali a ba mace dama ta je ta karanci abin da ta zuciyarta ya bata, ko kuma su iyayen su ɗora ta akan ga abin da ya kamata ki karanta saboda shi zai taimaka wa al'ummarki. Su nuna cewa mata suna da gudunmuwar da za su ba da sosai a cikin addini ta ɓangaren kuma shi ilimin zamani. Kin yi magana akan kasuwanci, kin taɓo janibin Sayyida Khadija salamullahi alaiha. Idan muka ɗauki ɓangaren likitanci, za mu ga cewa mata sun yi ƙaranci a ɓangaren. To yana da kyau cewa ka san menene zamaninka. Yanzu idan ka je kai karatun likitanci, za ka taimaka ma al'ummar da kake ciki, kuma sannan menene zai taimaka maka wurin za ka samu lada. Tunda a karatun, idan kai karatun likitanci, kana taimaka wurin ceto rayukan al'umma, wurin ganin cewa ka raba mutane da wani lalura da suke fama. Kin ga wannan menene, shi ma ka samu lada a ɓangaren, kuma ka tafi da ilimin addini kuma sannan da zamani. So ba zai yiwu ka ce wai kai ka taƙaita ga ilimin addini kawai ba, kai ba za ka yi ilimin zamani ba. Hatta na kasuwanci ma yanzu akwai yanda ake yin shi a zamanance. Idan ka ce kai kawai iyakanka ilimin addini, to za a barka hatta na a kasuwanci. Tunda menene, yanzu idan mu ɗau misali online ɗin nan, yanzu yawanci abubuwa sun koma digital online. To idan ka ce kai ba za ka yi ilimin zamani ba, kin ga kenan me, kai an barka a baya. Kuma kullum kai za ka riƙa samun ci gaba ne a abin da ya shafi al'amura na rayuwanka. Amma idan ka tafi da zamani, misali yanzu harkan online ɗin nan, kai ma ka riƙa yi kasuwanci, komai ya koma online. To ya kamata a ce kai ma fa ka shiga cikin zamani, an dama da kai a zamanance. Amma kuma ba wai kai ilimin zamani shine zai nuna cewa ka manta da ilimin addinin ka ba. Kar ya zamana cewa wurin ganin cewa ka tafi da zamani kuma ka zo ka samu naƙasu a addininka. To yana da kyau ka kiyaye sosai, ko da zaka haɗa duka biyun, ya zamana ɗaya bai shiga cikin ɗaya ba.
Kamar dai yadda na ce, ilimin zamani da na addini abu biyu ne da kusan bara mu iya tantance su, bambance su ba. Sabida shi ilimin addini yana jagorantar zuciyar mu ne. Hatta abubuwan da zamani suka zo da shi, addininka ne zai fahimtar da kai ga yanda ya kamata ka yi mu'amala da wa'innan abubuwa na zamani ɗin. Sannan ga inda kake da limit, kake da haramci wanda bai kamata ba, wannan addini zai taimaka ma. Amma ba zai haramta maka zamanin ka ba gaba ɗaya. Sai dai ya koyar da kai yanda in ka yi amfani da zamanin za ka samar da abin da ake so. Kamar yanzu a maudu'in mu da ya gabata, mun yi magana ne akan tarbiyya da gudunmawar mace wurin gina al'umma. So abin da zai ƙara taimaka ma mace ta gina al'umma da tarbiyya hatta a gidanta shine in ta san zamaninta. Kuma sanin zamani ba ya taƙaita kawai ga sai ka yi karatun likitanci ko sai ka zama wani abu a cikin, maybe a ce ko kai likita ne ko kai pilot ko wani abu makamancin, ba shi kaɗai ba ne sanin zamani. Muna iya sanin zamanin mu ya zama na duk abin da muka gani ya zo, matuƙar ba addini ba ne yake faɗa da shi, mu iya sanin menene wannan kuma ya za mu yi tasarrufi da shi ba tare da mun sauka akan addinin mu ba, ta inda guda biyun nan ba za su iya rabuwa ba kenan. Yanzu mu ɗau misalin ma waya. Akwai iyayen da suke ganin ai wayan nan da ya zo na zamani ne, su ba su da alaƙa da shi, wanda tarbiyyanki a rana ɗaya za a iya rusa miki shi ta waya.
Sosai kam.
A sakamakon ke kina da takaitaccen ilimi akan ma menene wayan, ya ake ma amfani da shi. Sannan kuma sanin wayan da sanin zamani ya zo da waya, kin karɓe shi, kin san shi, zai ƙara taimaka miki gurin, ok, yanzu yaran yanzu sun zo, zamanin su ya zo da waya. So ke ma in kina da sani akan abin da zamanin ya zo da shi, zai taimaka miki gurin saita tunaninsu da wayan kuma. Sai zamana akwai applications, akwai abubuwa da yawa, tun daga tasowar sai ki karkatar da tunaninsu a addinance, Za ku iya tafiya da zamanin nan, ba wai ki haramta musu gaba ɗaya ba. So wa'inda kuma ya zamana sun taƙaita ilimin sa iya addini, suna ganin duk wani abu na zamani ya zo da shi kawai a yi faɗa da shi. Za su iya haramta ma yaran, wanda su kuma suna ganin abu ne na zamanin su, ko ta wani hanya ne za su je su same shi.
Ba tare ma da sanin iyayen ba.
Su yi amfani da shi a yanda ya dace ba. So sanin zamanin ka zai baka daman hatta a tarbiyya ‘ya'ya su tafi da zamanin su, sannan a addinance a kan turba na addini. So shi yasa ni na ƙarfafa cewa abu biyu ne wa'inda ba za mu bambanta su ba.
Ɗaya baya tafiya ba tare da ɗaya ba.
Shi ɗaya yana jagorantar zuciyarmu ne, ya za mu yi mu yi abin da ya dace. Shi kuma ɗaya yana da kusan rayuwarmu ne wanda ba za mu iya guje mishi ba. Idan kai kana ganin bai shafe ka ba, to 'ya'yan da ka haifa in one way or the other ya shafe su. Kuma dole zai zama na akwai tasirin shi a cikin hatta tarbiyya da kurin gina al'umma. Kai ma, ke ma a matsayin ki na mace wacce take son ta bada gudunmawa a cikin al'umma, to a zamanance, a zamanin ki ba za ki zo ma mutane da kike so ki isar ma saƙo ko wani abu makamancin haka ba, ki ce za ki zo musu da iya ki taƙaita kanki, sai kin yi mu'amala da wasu mu'amaloli na zamani, wanda abin da zai taimaka miki naki mu'amalan ya fita daban shine sanin addinin ki wurin yin wannan mu'amala ɗin. To shi wanda ya san addinin shi, shi sai ya fi zama perfect wurin mu'amala da zamanin shi fiye da wanda ya riƙe zamani ya bar addini. Idan ka riƙi zamani ka bar addini, shi ma yana da nashi illa. Illan shine za ka sauka layi, za ka yi abin da kusan a addini ba daidai ba ne, wanda kai kuma zai shafi rayuwanka. Tunda shi addini Allah ya tsara mana shi shine yanda in mun bi shi ba za mu samu matsala da rayuwa ba. Duk yanda kake tunanin wayewa, shi yasa addini baya faɗa da zamani. Yana tafiya. Shi addini addini ne na wayewa. Addinin Musulunci addini ne na wayewa. Shi yasa ma bai faɗa da zamani.
Akwai wani hadisi da ya zo daga Imam Jafar As-Sadiq alaihi salam, inda yake cewa muna buƙatar masu tarbiyya da kuma basira domin wannan al'umma ta tsira. Kin ga wannan yana nufin ba kawai mutum ya taƙaita iya ga ilimin addini ba ne, ilimin zamani ma yana shigowa ciki, saboda idan muka ɗauki basira za mu ga cewa ita basira kana amfani da ita a zamanance ne. To kuma misali uwa ita ce jigo wurin tarbiyya. Idan kika yi ilimin addini da kuma ilimin zamani, za ki sami 'ya'ya na gari wanda za su taso a matsayin jagorori da kuma malamai na gari wanda za su tafiyantar su kuma yi mu'amala da al'umma yadda ya kamata.
Kaman faɗin da kika yi na basira ɗin nan, muka duba maman Annabi Musa alaihi salam, lokacin da Allah ya umarce ta da ta sa ɗanta a cikin ruwa. Kin ga a nan gurin abu na farko da ya fara mata tasiri shine addininta, biyayya wa umarnin Allah, wanda mun san irin kusancin da ke tsakanin kowace uwa da 'ya'yanta. A ce mai mata za ta sa ɗanta a ruwa, wanda ita a lokacin bata san me ma sakamakon wannan sa shi a ruwa ɗin da za ta yi ba. Amma biyayya da umarnin Allah, sanin addininta ya sa ta san cewa shi umarnin Allah ana bin shi ne ba tare da wai wani ƙa'ida ba. To sai ta yadda ta sa shi a ruwa ɗin, amma da ta tashi sa shi a ruwan sai ta yi amfani da basira wurin sa shi a ruwa ɗin. Sai ta samu kwando sai ta sa shi a ciki, ta samu akwati ta sa shi a ciki, sai ta sa a ruwa. Wanda ita a nata ta ba shi irin nata kariyan, a nata basiran. Wanda kin ga sanin shi ma ya nuna sanin zamaninta da kuma wayewa ya sa ta gane cewa ya kamata ta sa shi a akwati ne, sai ta sa shi a ruwa. Wanda ko da ɗin ta sake shi ne a bisa umarnin Allah, Allah na da ikon ya kiyaye abin shi, amma ta nuna zamaninta a wannan gurin. So wannan ya nuna mana cewa kusan muna magana ne akan gudunmawan mata, mata a matsayin ginshiƙi na al'umma. So ba za ki iya bada gudunmawan da ya dace ba matuƙar ba ki san zamanin ki ba. Sannan kuma hatta a gurin tarbiyya na 'ya'ya, sanin zamanin ki zai taimaka miki a tarbiyya, wanda an ce uwa ita ce makaranta na farko, wanda idan ta gyaru al'umma sun gyaru, idan kuma bata gyaru ba al'umma ma da ci gaban al'umma gaba ɗaya zai zama an samu naƙasu. To hatta a gurin tarbiyya sanin zamanin ki yana da irin zai taimaka miki gurin tarbiyyan 'ya'yanki. In kika ce ke kin taƙaita ne kawai da sanin addinin ki, Za ki samar da yara masu tsoron Allah, zamanin su zai iya ɓata miki tarbiyyansu na addinin da kika ba su. Hatta iya zamani ya zo mana da waya, sai ke kina ganin ai na zamani zamani ne, ba abu ba ne da ya shafe ki. Ya kamata a ce ke ma kin san menene wannan, kuma ta yaya zaki ya zama na ya amfanar da yaranki ta addini da abin da ya dace. Ba wai kawai ki ƙyale su da zamanin su ba, to su kuma za su yi amfani da shi ta hanyar da bai dace ba.
In kuma kika hana, kika nuna cewa ɗanka ma misali ba zai riƙe waya ba, to zai iya riƙe wayan a ɓoye, kuma sannan zai iya yin abin da wayar ma za ta zo ta ke ma ta miki illa. Saboda duk abin da ya ma ɗanka illa, kai ma ya maka illa. Duk abin da ya rusa ko ya lalata tarbiyyan ɗanka, to kin ga ya shafe ka.
Shafe ka.
To amma kamar yadda kika faɗa, idan kika ka san meye zamanin, ka san meye a cikin wayan, to kin ga babu wani abu wanda ɗa zai zo ya ɓoye maka wanda yake cikin waya. In ka sani, sai kai ƙoƙari ka fahimtar da su, ai da wayan ma za ku iya neman, za ku iya addinin ku, wayan ku, waya ba zai hana ka addini ba. Kuma a cikin wayan ma za ka iya saka abubuwan da ya shafi addini kuma ya tafi lafiya lau.
Sauƙaƙe mana. Kuma shi kanshi zamanin ya sauƙaƙe mana addini ta wani fuskacin. Akwai wani abubuwa da za mu ga cewa a shekarun baya addini ne, amma sun yi shi cikin tsanani da yanayi mai wahala. Amma ci gaban zamani ya sauƙaƙe mana abubuwa da yawa, wanda kenan in muna faɗa da zamani ma, a ta wani fuska muna faɗa da addinin mu ne ma. Kai tsaye muna faɗa da addini ne. So wannan bayan da za a yi mu raba zamani da addini. Dan ina tuna maybe ɗaya cikin faɗin na a'imma suna ce mana kada ka ce za ka yi tarbiyyan ɗanka da zamaninka, saboda zamanin abin da yake a zamaninka babu shi a zamanin ɗanka. Akwai abin da ka rasa shi a nan an samu, sai ya zamana idan baki kika ce za ki ɗauko. In muka kuma duba addini, za mu ga cewa shi addini tun ran da aka saukar da shi har zuwa yau, kusan za mu ce tauhidi ba ran da za mu ce yau zamani ya canza ma'anan shi, ko kuma wata yanayin mu'amala haka, akhlaq, wani ɗabi'a na tun asali shi ɗin ne shi ne har yau. Amma kuma a hukunce hukunce, hatta a addini, hukuncin da aka zartar a baya a zamanin nan zai zama ana samun sauyi.
An samu ci gaba.
Kenan da addini na faɗa da zamani, so hatta fiƙihun shekaru 100 su za a zo ana amfani da su a nan, wanda akwai abubuwan ma da aka yi hukunci a kansu wanda a nan mu ba ma mu san da su ba. Zamanin mu ya zo da wani abu, amma haka nan kuma sai zama da shi yasa kamar zan ce a duniyan Shi'a mu ba ma za mu ce malaman mu suna caccanzawa ne da zamanin su.
Haka ne.
Ba wai suna riƙe hukuncin shekara 100 wanda maybe an yi akan tafiya akan jaki ne, yanzu an samar da jirgi, sai su ɗauko hukuncin da aka yi akan tafiya akan jaki a ce shi za a ɗaura.
A ce dole sai an tafi Ba zai yiwu ba.
A zamanin baya babu waya, babu abubuwa da yawa, yanzu akwai. Sai a ce salon da aka bi gurin tarbiyya a lokacin da babu TV, babu waya, babu kwamfuta, shi za a bi kuma a yanzu.
Kwata-kwata ma akwai bambanci ma.
So ya sauƙaƙe mana idan ka san addini, sanin Allah ma ɗin da ƙara kusanci da shi. Sannan kuma in ka so ɓacewa, shi ma ya sauƙaƙe maka hanya. So shi addini shi zai saita mu akan zamaninmu, amma kuma addini ba zai faɗa da zamaninmu ba. Kusan faɗa da zamanin ka ma kamar kana faɗa da addinin ka ne. Shi yasa mu za mu iya cewa muke da kowane zamani da nashi imamin, saboda abin da ya dace da wannan zamanin ba shi ne ya dace da wannan zamanin ba. Kamar zan iya tuna a baya cikin a'imma, kamar ko Imam Sajjad ne aka ce lokacin shi sai zamana an ga yana yawan sa kaya masu tsada. Aka samu wani cikin kafirai suka je suka same shi suke ce mai, amma dai shi bai kyauta ba, ya za a yi iyayen shi sun rayu rayuwa mai sauƙi, shi kuma zamanin shi sai ya zo yana sa kaya mai tsada, kamar ya bi ruɗin duniya kenan. Sai ke nuna ma wannan wanda ya zo yake mai wannan tuhuman cewa in ka duba daidai kana mutum yana daidaita kan shi ne da zamanin shi. Ya ce wannan kayan ina rayuwa ne da sarakuna a wannan zamanin, wanda idan akwai yanayin da idan na je musu da shi, to ba za ma a kalle ki ba, bare a ji me kika zo da shi. So kenan sai ka daidaita kanka da zamanin ka. Sai nuna mai wannan na yi ne saboda zamani na, in daidaita kaina da zamani na. Sannan kuma sai nuna mai wata 'yan riga a cikin karama da ya sa wanda Shi kuma kaman ƙayoyi ne haka wanda yake tunatar da shi cewa lallai kan wannan riga ya ruɗe shi, ya kuma dinga tunawa.
Ya ruɗe shi, zakar zamanin ya ruɗe shi ya manta da addini.
Yawa, ya dinga ya ce shi wannan ya yi domin kanshi, ya tunatar da kanshi ubangijin shi, da kuma kar wannan kaya da ya sa masu tsada a jikin shi su mantar da shi asalin shi. Shi ya san cewa ba ruɗin duniya ya zo yi ba, sai dai kuma gurin hatta usulubi na isar da saƙo, sai ka daidaita kanka da zamaninka za ka iya isar ko da wani abu na ci gaba.
In ba haka ba mutane ma ba za su saurare ka ba ma.
Yawwa, sai ka zo ka daidaita kanka da zamaninka, ba wai kuma hakan yana nufin kai ka ruɗu da zamani ba ne.
Ko ka shagala.
Shi yasa addini da zamanin zamu ce abu ne guda biyu da suke tafiya a hannu.
Kuma idan muka duba shi ilimin addini ga mace yana zaki iya yin ilimin addini ki zama mai tsoron Allah, amma kuma baki san yadda zaki mu'amala ki kuma tafiyantar da mutane ba.
A tare. Sosai.
In kuma kika zaɓi ilimin zamani shi kaɗai, shi ma zaki iya shiga cikin duniya, amma kuma fa zai kai ki ga halaka. Zaki manta da ubangijinki, baki san dokokin Allah ba, baki san meye daidai ba, baki san hukunce-hukunce ba, ba za ki iya bambance tsakanin abin da yake daidai a addini ba da wanda yake ba daidai ba. To idan ka ɗau ɓangaren ilimin zamani kaɗai, kin ga shi yana jefa ka cikin halaka ne. Shi kuma idan ka ɗau ilimin addini kaɗai, za mu iya cewa yana sa ka ka zama koma baya a cikin al'umma da kuma kawo ci gaba hatta ga gidanka da kuma iyalinka. Amma idan mace tana da ilimin addini, tana da ilimin zamani, to hatta a gidanta zai zamana za ki gani gidan ma ya fita daban. Saboda me? Duk abin da aka kawo na ci gaba an san yadda za a tafiyantar da shi, walau na zamani walau na addini. Shi yasa ma ake ƙarfafa gwiwa akan cewa kada ka taƙaita akan ɗaya. Saboda shi ɗaya suna gogoriyo ne, suna tafiya a tare ne. In ka ce ka taƙaita da ɗaya, to tabbas ko ka samu naƙasu akan tafiya a abin da ya shafi rayuwa gaba ɗaya ma.
Okay, in muka ƙara duba misali da wa'inda kusan mu a koda yaushe su ne madubin mu.
Madubi.
Idan muka duba misali da Sayyida Zainab alaiha salam a lokacinta, za mu ga cewa gurin ibada da tsoron Allah ba a bar su a baya ba.
Su ne kan gaba.
Sannan kuma da yanayi ya haifar da cewa tana da buƙatan a ji muryanta ta hanyar huɗubobi da magana cikin hikima wanda ya dace da tunanin mutanenta wurin isar da saƙo. Wannan addininta ya taimaka mata, ya saita mata abin da ya dace ta yi. Kin ga ta yi huɗubobi masu zafin da suka canza tunanin mutane da yawa a lokacin, har suka karya zaluncin lokacin, amma cikin mutunci da hijabi.
Kuma ta yi amfani da hikima.
Sosai. Kin ga addininta, sanin addininta bai sa ta yada mutuncinta ba saboda wai za ta je isar da wani sako, ba kamar yadda mu yanzu a zamani muke ganin wayewa ne shine ka ajiye addininka ka rungumi zamani, ko kuma a'a, in kai ka riƙe addini ka haɗa shi da ka riƙe addini, ko kuma wasu akwai masu ganin kawai addini da zamani ma ba zai haɗu ba. Dole in kai addinin ka zaɓa, ka yi addinin zalla kawai, in zamanin ka zaɓa, kawai ka shige shi shi kaɗai, wanda abu biyu ne da suke tafiya a tare. Idan ka zaɓi zamani ka ajiye addini, ka kama hanya ne na halaka. Idan kuma ka ɗau addininka, shi zai taimaka maka gurin tsira a cikin zamaninka, sannan kuma da ci gaba yanda ya dace, hatta gurin mu'amala, in mace ne da namiji, kin san me ya dace a matsayinki na mace, me ya kamata ki, ina ya kamata ki shiga, ina ne bai dace da ke ba, me ya kamata ya fito daga bakinki, menene bai dace ba.
Ka san iyakokinka.
Addini ne duk sai saita mu akan wannan, wanda sai kiga kuma wanda ya haɗa ilimin addini da zamani, za a iya cewa shi wannan ya kammala fiye da wanda ya ɗau ɗaya ya bar ɗaya. Ko da ko addinin ne.
Hatta a mu'amalat ma da mutane ma, zaki ga wanda yake da ilimin addini da ilimin zamani, duk inda ake shiga zai shiga. Kuma duk wani abu da ake yi zai yi, saboda me? In aka taɓo janibin abin da ya shafi addini, zai bada gudunmuwa. In aka taɓo abin da ya shafi janibin ilimin zamani, mutum zai bada gudunmuwa. Kuma shi ilimi, kamar yadda muke ta za a ga kamar muna mai da hankali akan mata, saboda ita mace ita ce jigo, ita ce uwa ta farko kamar yadda muke faɗa, ita ce mai yin tarbiyya. Za mu iya cewa mace wacce ta haɗa ilimin addini da kuma ilimin zamani za ta iya tsayawa ta kare al'umma wurin ganin cewa an samu ci gaba, an kuma samar da al'umma masu ci gaba. To.
To masu kallon mu, duk da lokaci yana hararo mu, amma zan so Malama Zara'u ki faɗa, mu ce mu ƙarƙare shirin a taƙaice.
Ok, kusan abin da zan iya cewa shine ba wani bambanci tsakanin ilimin addini da na zamani ga mace. Shi ilimin zamani yana taimaka mata gurin sanin rayuwa da yadda za ta tafiyar da rayuwanta. Shi kuma ilimin addini yana taimaka mata gurin sanin, gurin tsare zuciyanta da abin da ya dace ta yi a addinance. So a matsayin mata na wa'inda su ne ginshiƙi na gina al'umma, suna buƙatan guda biyun nan ne gurin kawo ci gaba da kuma da haifar da samar da al'umma na gari.
To bisa al'adan shirin mukan ba ma baƙonmu dama ya zaɓa a cikin mutane ukun nan da zan lissafo, a tsakanin mata, maza ko kuma iyaye. Wa kika zaɓa?
Har wala yau iyayena.
To Malama Zara'u, zan so ki miƙa saƙonki zuwa ga iyaye gaba ɗaya.
Ok, saƙona ga iyaye musamman akan maudu'i ɗin nan da muka tattauna shine kada su ji cewa ba ma 'ya'yansu ilimi na addini kaɗai ya wadatar. Haɗa duka biyun yana da muhimmanci kuma yana da gayan gudunmawa da yake bayarwa gurin ci gabantar da al'umma. In aka haɗa musu suka zama, in ka ba yaro ilimin addini ka hana shi na zamani, kaman ka samar da mutum ne mai ido ɗaya. Amma in ka haɗa mishi ilimin addini sannan ka bar shi ya san abin da ya dace da zamanin shi, kamar ka samar da ɗa ne mai ido biyu. Sannan su kansu iyayen kar su ji cewa akwai wani abu da ya zo a zamanin su, a zamanin nan da ba nasu ba ne. Saboda hatta gurin tarbiyya, sanin zamanin su zai taimaka musu hatta sanin ya ya kamata su mu'amalanci 'ya'yansu. Sannan yaron da ya san cewa iyayen shi sun san zamanin su, akwai abin da ba zai yi ba ma. Amma sanin cewa ai ba su san, kawai su kawai Allah kawai suke faɗa mana kullum, faɗa ma suke da zamani, to shi kuma zai amfani da wannan zamanin ya yaudare su. Ya zama na abin da suke ƙoƙarin samarwa a dare ɗaya zamanin za ta iya rusa musu shi. So abu mafi kyau shine ya zama na mun san addinin mu, sannan mun san zamanin mu, tunda addinin mu baya faɗa da zamanin mu.
To masu kallon mu, iya abin da muke tafe da shi kenan a daidai wannan lokaci. Ku kasance tare da mu wani lokacin domin jin me muke tafe da shi a cikin wannan shiri namu mai tarin albarka. Idan ke mace ce kuma kina da sha'awar shigowa cikin wannan shiri domin ba da gudunmuwarki, za ki iya tuntuɓar mu kai tsaye a handles ɗinmu na Shahidanmu TV. Za ku iya ajiye tambayoyi ko kuma ra'ayoyinku game da wannan maudu'in da muka tattauna a comment section. Assalamu alaikum wa rahmatullah.